Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kullum ina muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Muyi Mining Alheri Ne TV. Da farko ina roƙonku, in wannan ne farkon shigowanku wannan channel mai albarka, don Allah ku danna mana subscribing, ku yi liking na bidiyon nan, kuma ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A wannan karon na zo muku da mining ne mai suna Bee Network. Bee Network wani mining ne wanda ya daɗe ana yi, amma mutane da dama ba su ankara a kai ba, wasu kuma suna yin shi, wasu kuma ba su san muhimmancin sa ba. Ni kuma na yi bincike a kan wannan mining mai albarka wanda an daɗe ana yin shi. Na ga ya kamata in sake yi wa mutane bayani akan wannan mining mai albarka mai suna Bee Network. Wanda mining ɗin nan aƙalla ya kai shekara 5 zuwa 6 ana yin sa. Mining ne wanda ya jima ana yin sa. Wasu ma suna ta cewa scamming ne lokacin da aka fara yin sa da sauransu. Amma daga baya kuma da bincike ya yi bincike, sai muka gane cewa ba scamming ba ne. Bee Network mining ne mai alheri, long time project ne wanda ya daɗe ana yin sa. Kuma har yanzu kana da daman da za ka yi rajista da Bee Network ka fara yin mining naka. Saboda a yanzu haka Bee Network ana nan ana testing nashi a wasu ƙasashe, musamman ma a Germany. An soma testing na mu'amala da Bee Network wurin yin wasu transaction, misali biyan transportation da sauransu. An soma gwada shi wannan Bee Network mining mai albarka. Shi ne ya kamata na kalla in yi wa mutane bayani saboda wa'inda ba sa yi. Har yanzu baka makara ba, ka yi ƙoƙari ka soma wannan mining ne wanda in sha Allahu a nan gaba za ka kalli alherin shi. Duk da dai a yanzu haka sun yi halving, domin ina gani lokacin da aka soma yin sa ma, ko Pi Network lokacin da aka soma yin shi ya ana samun wajen guda uku ne a 24 hours. Amma shi wannan Bee Network lokacin da aka soma yin sa ma ina gani 1.5 ne suke bayarwa. Kuma ya daɗe ana yin wannan Bee Network ɗin nan. To yanzu ya kusa zuwa ƙarshe, kuma an soma mu'amala da shi a wasu ƙasashe. Shi ya sa na ga ya kamata Wa'inda da suke gani ma kamar scamming ne. To fa Bee Network ba scamming ba ne. Project ne mai muhimmanci wanda kuma ba mu san me zai zama nan gaba ba. Duk wani project ɗin da za ka yi, ka tsaya ka yi shi tsakaninka da Allah, saboda ba ka san menene zai zama nan gaba ba. Ka duba Bitcoin lokacin da aka soma mining nashi a kwamfuta, har ya kai ga lokacin da aka yi listing nashi, bai wuci ma dala 1 ba, kuma ya zo ya yi muguwan faɗuwa, ya zo ya faɗi cikin lokaci kaɗan, har ya faɗi bai wuci daga dala 1 ya koma 0.1. Amma yau Bitcoin tana nawa? Ana maganan dola 115,000. Kwanakin baya ma har ya hau wajen dala 120,000. To saboda haka duniyan nan yanzu kullum daɗa canjawa yake yi. Wayannan mining ɗin da muke yi, 'yan uwa, ina kiran ku, ku yi gaggawa ku shige ta. Ba mu san menene zai zamanto mana nan gaba ba. Duniyan nan canjawa yake yi. Ƙasashe da dama yanzu an soma wasu transaction da irin wayannan abubuwan da muke yi na mining. Amma mu har yanzu ƙasashenmu mutane da dama ba su waye ba, ba su fahimci ma menene duniya take ciki ba. Saboda haka har yanzu baka makara ba, ɗan uwa. Ina kiranka, ka je ka soma yin wannan mining na Bee Network mai albarka. Bee Network shine wannan application da kake kallo, wanda aka saka masa Bee Network. Wannan shine bidiyo na na farko wanda na kalla ya kamata in kawo muku akan Bee Network. Da farko, idan za ka yi rijista, za ka shiga Play Store naka, ko kuma zan bar muku link a wurin comment section wanda zai kai ka Play Store. Ka yi downloading na application ɗin nan, ka yi rijista. Kada ka manta, a wurin comment section zan bar muku link. In kuma bai kai ka ba, za ka iya shiga Play Store naka sai ka rubuta Bee Network, sai ka yi downloading na wannan application ɗin Bee Network, sai ka yi rijistan shi. Rijistan shi bai da wani wahala. Za ka buɗe shi ne. Idan ka buɗe shi, ka yi rijista, ka yi komai da komai, zan bar maka referral link nawa a wurin comment section na wannan bidiyo. In kuma referral link ɗin ya hau automatic, shi kenan. In bai hau ba kuma, za ka iya nan ake taɓawa a soma mining. Wannan wurin da kuke ganin nan, nan za ka danna sai ya soma mining.
Nan kuma ƙasan nan da kake gani ya ɗan jajajen nan, wani lokaci zai nuna maka wannan jajajen, to sai ka sake dannawa. Zai ɗan nuna maka ɗan art ne, zai ƙara boosting na gudun mining naka ɗin ne. Zai ƙara boosting na gudun mining naka ɗin ne. Kuma 24 hours ake yi. In ka danna sau ɗaya, sai bayan 24 hours ka sake dawowa ka sake dannawa. Kada ka manta, bayan ka gama wannan, akwai wurin za ka shiga wurin profile naka, za ka yi KYC. Dole ne ka yi KYC. Ka kalla nawa, na riga na yi KYC, shi yasa ka kalla ya saka mini alaman success, ya yi kuma alaman good a wurin. Sai dai su tsarin KYC nasu, idan ka shiga wurin KYC ɗin, dole ne akwai wasu ƙa'idojin da sai ka cika kafin nan ka yi KYC ɗin. Following nasu a Facebook, za ka yi following nasu a Instagram, za ka yi following nasu a Discord, za ka yi following nasu a Telegram nasu. Sai ka cika wannan ƙa'idojin kafin nan sai ka yi KYC naka. Za su baka dama ka yi KYC, kuma KYC naka ka tabbata ka yi amfani da sunanka wanda yake kan ID card naka. Da shi za ka yi KYC naka. Bee Network mining ne mai alheri wanda nan gaba ba mu san menene zai zama ba. Kun kalla long term project ne kamar Pi Network. Yanzu haka kun kalla value Pi Network ya faɗi ya zo ƙasa sosai wurin 0.3. Zo wurin da aka rubuta wallet ɗin nan, ka yi creating na wallet naka, ka ajiye passphrase naka. Shine abu mai muhimmanci wanda kullum ake gaya muku. Ku dinga ajiye passphrase naku, saboda idan passphrase naku ya ɓace, to za ku rasa wani abubuwan ku da kuka yi mining. Saboda haka passphrase ɗin nan abu ne mai muhimmanci, ka ajiye shi, ka samu paper ka rubuta shi, ka yi creating na wallet naka. Bayan ka yi creating na wallet naka kuma da password naka, ka tabbatar password
Daga ƙarshe muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka. Kada ku manta ku yi subscribing namu, ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Mun gode.